Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Gwamnatin Najeriya ta zabtare kuɗaɗen zirga-zirga a motocin gwamnati saboda bukukuwan Kirsimati. Kamfanin Orano ya fara wani aikin horar da matasa a birnin Agadas na Jamhuriyar Nijar fasahar amfani da hasken rana don samar da lantarki. Shugabannin ƙasashen EU sun sanya hannu a yarjejeniyar shige da fice daidai lokacin da Faransa ke tsaurara dokar bakin haure. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da wani shirin biya wa ilahirin 'yan ƙasar da ke shirin yin tafiye-tafiye saboda bukukuwan Kirsimeti kuɗaɗen zirga-zirga a wasu yankuna da dama da aka tantance. Lokacin da yake karin bayani a game da matakin, ministan sufuri Sanata Sa'idu Ahmad Alkali ya ce za a biya kashi 50 cikin 100 ga matafiya a cikin motoci, yayin da waɗanda za su shiga jirgin ƙasa gwamnati ce za ta biya kuɗin tikitin sa a jimlace. Ga dai abin da yake cewa.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kawo wannan tsari saboda ya nuna tausayinsa tsakaninsa da al'ummar Najeriya. Don haka yake so ya kawo tallafi saboda wannan lokaci ne da mutane za su yi tafiye-tafiye don su gana da 'yan uwansu saboda lokacin hutu da lokacin bikin Kirsimas. Sai ce zai sa tallafi a wajen jirgin ƙasa. Jirgin ƙasan nan muna aiki daga Kaduna zuwa Abuja, daga Lagos zuwa Ibadan, daga Warri zuwa Itakpe. Wayanda duka suka shiga jirgi a wayannan lokuta, shugaban ƙasa ya ce su shiga kyauta. Masu mota, saboda yawan ƙungiyoyi, sai muka yi amfani da luxury buses, wato motocin safa. So za su yi kan hanyoyi daban-daban guda 22 akan manya-manyan garuruwanmu. Amma wannan bai shafi ƙananan motoci na ƙananan tashoshi ba. Sannan tafiya tsakanin gari da gari a cikin jiha nan ma bai shafa ba.
Kalaman ministan sufuri Sanata Sa'idu Ahmad Alkali. Kamfanin NNPC ya bayyana matatar man fetur da Dangote gangar ɗanyen mai miliyan 1, yayin da ake sa ran kafin nan da ƙarshen shekara matatar ta ƙara samun ganga miliyan 3 a wani ɓangare na gangar mai miliyan 6 da matatar ke buƙata gabanin fara aiki a farkon shekarar 2024. Majiyoyi daga gwamnatin Burkina Faso da na diplomasiyyar ƙasar sun tabbatar da kame wasu Faransawa huɗu bisa zarginsu da kasancewa jami'an leƙen asiri. Faransa ta amsa cewa tabbas mahukuntan Burkina Faso sun kame wasu Faransawa huɗu masu riƙe da fasfo da biza na diplomasiyya tun a ranar 1 ga watan Disamban nan, tare da mika buƙatar gaggauta sakin su lura da cewa sun shiga ƙasar ne don aiki saɓanin abin da ake tuhumar su. Kamfanin haƙar ma'adanan uranium na Faransa Orano ya suma wani shirin horas da matasa da masu aikin garake na jihar Agadas fasahar amfani da hasken rana don samar da makamashin lantarki da za a riƙa amfani da shi a gidaje da kuma gonaki. Shamsiya Haruna na ɗauke da rahoto a kai.
Shirin na daga cikin alkawuran da katafaren kamfanin Orano mallakar Faransa ya ɗaukar wa al'ummomin da ke rayuwa a kusa da inda yake gudanar da ayyukansa na haƙar uranium. Madam Tore Galadima Mariama jami'a ce a kamfanin Orano Mining.
Ayyuka ne da Orano ke gudanarwa yau sama da shekaru 50 waɗanda suka shafi kyautata yanayin rayuwar al'umma ta fuskar sama musu da ruwan sha, bunƙasa kiwon lafiya da kuma aikin garake, duk wannan domin cimma burinsu.
Gabar farko na shirin ya danganci koyar da matasa da masu aikin garake dabarun amfani da hasken rana don samar da makamashin lantarki a gidaje da kuma gonaki. Jika Saidu masanin sha'anin kimiyya ne kuma mai bayar da horo.
Wannan abu yana ba su ilmin da su yi installation da kansu ta wajen wuta a gida kuma ta wajen hinan ruwa ita ce za mu yi kashi mahimmancin su.
Matasa daga yankuna takwas na jihar Agadas shirin ya shafa, waɗanda ake sa ran horon ya zame musu hanyar kawo ƙarshen zaman kashe wando.
In ma sun samu ne, in na koya ni ma na koyar da zai taimaka min a wajen da na san da yau idan na yi shi na samu mafita cikin shi.
Daman matan garinmu aikin su energy solar kawai, kama energy kinsu ya lalace sai sun kira wani daga Niamey ko daga Agadez sai musu.
A ƙarshen shirin, kamfanin Orano ya ce zai taimaka wa matasan da suka samu horon da kayan aiki domin tsayuwa da kafafunsu. Shamsiyya Haruna, RFI Hausa.
Ƙungiyar JNIM mai iƙirarin jihadi a Mali ta fitar da wasu faifan bidiyo biyu da ke nuna wasu tarin sojojin ƙasar da ta yi garkuwa da su. Wannan fitar da bidiyo dai yana zuwa ne bayan harin da mayaƙan ƙungiyar suka kai wani sansanin sojin ƙasar da ke Farbago. Ƙungiyar ta Jama'at Nasr al-Islam wal Muslimin mai biyayya ga Alƙa'ida na sahun manyan ƙungiyoyin ta'addanci da suka addabi Mali, wanda a lokuta da dama mayaƙanta kan kashe tarin sojoji. Kotu a Faransa ta aike da wani tsohon likitan Rwanda, Suzanne Manyema, gidan yari na shekaru 24 saboda samunsa da hannu a kisan kiyashin da aka yi wa 'yan kabilar Tutsi cikin shekarar 1994 a ƙasar ta gabashin Afirka. Bayan zaman shari'a na jiya Laraba da aka shafe sa'o'i 15 ana mai da bayani, kotun ta samu tsohon likitan mai shekaru 68 da hannu dumu-dumu a kisan kiyashin na shekaru 29 da suka gabata. Shugaba Umaru Sissoco Embalo na Gini Bissau ya sanar da naɗin sabon firaminista kwanaki bayan, wato ya sanar da tuɓe firaministan ƙasar tare da naɗin sabo kwanaki bayan naɗin wancan, matakin da ke zuwa bayan abin da ya kira yunkurin juyin mulki da aka yi masa. Sanar da fadan shugaban ƙasar ta aiki AP ta ce an salmi Jiral Joao Martins daga mukaminsa tare da maye gurbin nan take da Rio Barros. Ƙasashe mambobin ƙungiyar Tarayyar Turai sun rattaba hannu kan wata gagarumar yarjejeniya domin samar da sauye-sauye ga daɗaɗɗiyar dokar shige da fice bayan sun kwashe tsawon kwanaki suna tafka muhawara a kai. Abraman Gamba Ahmad ya haɗa mana rahoto.
Ƙasashen na Turai sun kwashe shekaru da dama suna samun rarrabuwar kawuna a tsakaninsu dangane da yi wa wannan dokar ta shige da fice kwaskwarima. Kwaskwarimar da za a yi wa dokar ta ƙunshi cewa za a riƙa taimakawa ƙasashen da suka baiwa bakin haure da 'yan gudun hijira mafaka a Turai, sannan za a takaita adadin mutanen da ke kwarara cikin nahiyar. Shugabar Majalisar Dokokin Ƙasashen Turai Roberta Metsola ta jinjina wa yarjejeniyar da ta bayyana a matsayin gagaruma a wani sako da ta wallafa a shafinta na X da aka fi sani da Twitter. Ita ma shugabar hukumar gudanarwar Turai Ursula von der Leyen ta ce matsalar shige da fice ƙalubale ne da ya shafi ɗaukacin Turai. A don haka matakin da aka ɗauka zai ba su damar tunkarar matsalar a cewarta. Sai dai a ɓangare guda, ƙungiyar Amnesty International mai rajin kare haƙƙin bil'adama ta ce yarjejeniyar za ta haifar da koma baya ga dokar karɓar masu neman mafaka a Turai da aka kwashe gwamman shekaru ana amfani da ita.
Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya game da boron ƙungiyoyin da ke manufofin bakin haure da ma mambobin jam'iyyarsa, suke har da 'yan majalisu, baya ga ministan lafiya da ya sanar da murabus, a wani yunkuri na nuna bacin rai game da dokar da shugaban ya zartas da za ta tsaurara tsarin karɓar baki a ƙasar ta Turai. Ƙarƙashin dokar dai akwai matsin lamba ga bakin da ke zaune a cikin ƙasar, haka zalika akwai tsauri ga masu son shiga ƙasar ta Faransa. Wani buri da Macron ke fuskanta ya tilasta shi miƙa ƙudurin dokar ga kotun ƙasar wadda za ta zartas da hukuncin ƙarshe. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya nanata cewa sojojin ƙasar ba za su tsagaita wuta kan hare-haren da suke kaiwa zirin Gaza ba har sai sun kammala murƙushe mayaƙan Hamas, daidai lokacin da rayukan fararen hular da Isra'ilan ta kashe a yankin na Falastinu ke haura 20,000, galibi ƙananan yara da mata. A jawabinsa daidai lokacin da Rasha da ƙungiyar ƙasashen Larabawa suka miƙa buƙatar ganin Majalisar Ɗinkin Duniya ta shiga tsakani don tsagaita wuta a Gaza, jagoran na Yahudin Isra'ila ya ce dole ne su kammala kakkaɓe Hamas wadda ta ƙaddamar da yaƙi a kansu. Wasu majiyoyi daga Venezuela sun bayyana yiwuwar shugaba Nicolas Maduro ya saki akalla fursunoni 36, ciki har da wasu Amurkawa 12, don musayarsu da wasu abokan shugaban da ke tsare a gidan yarin Amurka. A cewar majiyar, cikin mutanen da shugaba Maduro ke son sakin fursunonin don musayarsu akwai Alex Saab, fitaccen ɗan kasuwar Colombia kuma na hannun daman shugaban na Venezuela. Hukumar da ke kula da ingancin magunguna a Indiya ta haramta amfani da wani nau'in maganin tari ga ƙananan yaran da shekarunsu ke ƙasa da 4, matakin da ke zuwa bayan rahoton da ke bayyana yadda nau'in maganin ya kashe yaran da yawansu ya kai 141 a ƙasashe daban-daban. A jira kuma sai sharhin jaridu tare da Zainab Ibrahim. Barka da shigowa.
To Azima Bashir Aminu, barka da safiya.
An gaishe ki.
Madalla, musoma daga tarayyar Najeriya da jaridar Punch. Ta ruwaito cewa a yammacin jiya, wato shekaran jiya kenan Talata, 'Ya'yan ƙungiyar Boko Haram suka kai wani mummunan hari garin Chibok da ke ƙaramar hukumar Chibok a jihar Borno, inda suka kashe mutane biyu tare da wawushe kayayyakin abinci. A cewar shaidun, wato shaidun gani da ido kenan, sun tabbatar wa jaridar Punch cewa mayaƙan da suka dira garin da misalin ƙarfe 7 na yammaci sun yi ta harbi babu kakkautawa, dalilin da ya tilasta mutane tserewa domin tsira da rayukansu. Da dama daga cikinsu ma a cikin dazuka suka kwana a daren ranar. To sai kuma ƙasar Somaliya da jaridar Hiran Online ta ruwaito labarin rasuwar ministan mata da kuma kare haƙoƙin wato su Khadija Muhammad Diriye, wadda ta mutu jiya Laraba kenan a birnin Djibouti bayan ɗan gajeruwar jinyar da ta yi. Jaridar Hiran Online ta kuma ce sanarwar da mataimakin ministan yaɗa labaran ƙasar Abdulrahman Yusuf Al Adala ya fitar na cewa an kwantar da Khadija ce a babban asibitin birnin Djibouti bayan da ta yi doguwar suma, kana aka yi mata tiyata, to sai dai daga bisani ta ce gagarin kunan. Da fatan Allah ya ji kanta. To daga nan kuma za mu leƙa Afirka ta Kudu da jaridar Sudan Tribune, ko dai in ce a ƙasar Sudan ta Kudu da jaridar Sudan Tribune ta ruwaito hukumar tallafawa ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce nan da watanni 3 za a haifi jarirai kusan 30,000 ba tare da samun kulawar ma'aikatan kiwon lafiya ba, lamarin da ta ce zai mummunar shafar lafiyarsu da na iyayensu, kuma zai iya haifa musu wata cuta ta har abada. Jaridar Sudan Tribune ta kuma ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce duka-duka adadin jariran da za a haifa a sassan ƙasar cikin watanni ukun nan za su kai 45,000, to sai dai kaso 35 cikinsu ne kawai za su samu kulawar ma'aikatan kiwon lafiya. To a ƙarshe, kamar yadda jaridar ta rawaito, sanarwar hukumar na zuwa ne a daidai lokacin nan da ƙungiyoyin agaji ke ƙoƙarin samar da tallafin dala biliyan 2 da miliyan 600 da ake buƙata wajen tunkarar matsalar wato rikice-rikice da aka shafa tsawon watanni ana yi a ƙasar, wanda ya yi sanadiyar durƙushewar ɓangaren kiwon lafiya.
Haka.
To daga nan za mu leƙa Amurka da jaridar Los Angeles Times ta ce da yiwuwa a samu mamakon ruwan sama da zai haifar da ambaliya da za ta wato malale hanyoyi ta kuma cika koguna a kudancin birnin California zuwa gobe Juma'a.
To an gaishe da Zainab Ibrahim.
Madalla.
Takunkumin karya tattalin arziki da ƙungiyar ECOWAS ko sai dai yawo ta kakaba wa jamhuriyar Nijar biyo bayan juyin mulki da aka yi na ci gaba da haifar da illoli daban-daban ga al'umma, ciki har da ɓangaren kiwon lafiya. Yanzu haka akwai ɗimbin majinyata da ke shan matuƙar wahala, yayin da a wasu lokuta sai sun aiki ƙasashen ƙetare domin a sayo musu magunguna da likitoci suka rubuta musu. Shin koya girman wannan matsala na rashin magunguna a cikin ƙasar ta Nijar yake? Shin ko akwai dalilin da zai sa wannan rikici na juyin mulki zai kasance sarar jefa talakawan Nijar a cikin kunci? Kuna iya bayyana mana ra'ayoyinku a lambar mu ta WhatsApp ko kuma shafinmu na Facebook.
To yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Shirin ilimi hasken rayuwa na wannan mako ya yi duba ne kan yadda ɗalibai a manyan makarantun gaba da sakandare a Najeriya ke faɗuwa jarabawar da ake rubutawa da na'ura da aka fi sani da CBT exams, duk da ƙoƙarin hukumomin ilimin ƙasar na zamanantar da tsarin karatu. Ɗalibai dai na ƙorafi kan yadda suke faɗuwa irin wannan jarabawa saɓanin wanda suka saba da shi na alƙalami da takarda, matsalar da suke ganin ba daga gare su take ba. Maryam Jibrin Musa guda ce daga cikin ɗaliban da ke ƙalubalantar wannan tsari, kuma ga abin da take cewa.
Saboda 100 level shi ya bata min CGP na, saboda CBT duk system da na zauna a kai daukewa yake yi, a canza min ya ƙara ya ɗauke. Na ukun sai an ƙara yin refreshing, sai in kai ma 2 hours a exam halls, friends ina kowa ya wuce ya bani. In na zo yi kuma, kafin ka sani system kuma ya yi hooking, saboda ba su gyara system din ba, a taking proper care na shi. Idan mutane sun zo exam ya ta hooking ko kuma yana daukewa, wannan kuma yana affecting. In baka hadu da lecturer mai halin ƙwarai ba ko supervisor ko invigilator, sai kawai kaga Ba zai gyara maka ba, ba zai maka refreshing other questions din amma downloading ba. Ana samun matsala sosai. Wasu sai su ƙara su maka rebooting system din, kuma sai ya ci gaba daga inda ka tsaya, which time kuma yana ta tafiya. Kafin ka gama kuma lokaci ya wuce. Kila ma a 60 questions sai ka yi answering only 30 questions.